Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na yau innan Litinin. Muna 6 ga watan Rajab, hijira fiye halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1446, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a ofishin ministan da ke kula da ma'aikata na wannan kasa ta ta Nijar, inda a yau innan Litinin ne ta shirya wani zaman taro na ƙara wa juna sani na kwanaki 2. Ofishin ya gayyaci ma'aikata, musamman ma daraktoci na cikin jihohi takwas da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, domin ƙara musu sani kan mahimmancin aikinsu. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Salisu Anne, darakta ne na wannan ma'aikata a fuskar jihar Maradi. Ya yi ƙarin bayani kan wato mahimmancin wannan zaman taron, ga abin da yake cewa.
Wanga gamuwa da muka yi a nan Salle de Réunion na Niamey, mun zo ne don ƙarin ilimi a bisa kan aikin da muke yi. Don saboda shi a rayuwa duk aikin da kake yi ta kamata ka san me ya kamata yi ka yi, me na ta kamata ka yi, me ya kamata ka yi, ina ta kamata ka je bisa kan aikinka. Mutum ya san ka'idar aikin shi, mutum ya san abin da yake yi. Shine muka so mu ƙara ilimi bisa kan wannan aiki namu. Wuri da aka gama, an gama su wanda za su ba mu horo da mu duka direktorori na duka ƙasa ta Nijar, ƙasa jiha guda takwas.
Daga nasu waje, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta kwadago ta wannan ƙasa ta ta Nijar CDTN a yau ina ne suka shirya wani zaman taro na ƙara wa juna sani tare da kawo wayewa akan kundin na ZLECAf, wato kundin da ke yin bayani kan kasuwanci na bai ɗaya na ƙasashen Afirka. CDTN ta bayyana cewa wannan nauyi ne da ya rataya a kanta domin ta kawo ƙarin haske zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma ma'aikata na wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aiki musu halarci wannan zaman kuma sun sho mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya ta CDTN, ga abin da ke cewa.
Babbar ƙungiyar kwadago ta CDTN tana sau da ƙafa, tana biya sau da ƙafa bisa haƙuƙuwan da suka rataya a kan ta, ganin cewa ta kare haƙƙin ma'aikata kuma ta ba ma'aikata horo ko labari bisa abin da ba su sani ba don su san yadda za su tafiyar da aikinsu. Wannan shine yasa da aka yi zaman taron duniya na ƙungiyoyin kwadago aka gane cewa a ƙasashenmu na Afirka akwai wani kundi wanda ya ba ƙasashen Afirka dama na su yi kasuwanci na bai ɗaya, wanda sai ka ɗauki kayanka daga nan Nijar ka kai Afirka ta Kudu ba tare da an uzura maka ba. Zai kasancewa abubuwa ne waɗanda suke nan, waɗanda ake ce ma ZLECAf da harshen Turanci, wanda sanin kowa ne cewa tsohon shugaban mu Muhammadu Su shine duka ƙasashen Afirka suka ɗauka champion kin ZLECAf. To bai dace ba a ce nan mu ƙungiyoyin ƙwadago, mu ma'aikata, mu da ke haɓɓako arzukan ƙasashe, a ce ba mu da labari yaya ne ya kamata mu yi unhwani da wannan doka ko kundi wanda ke ba dama ƙasashe su yi kasuwanci na bai ɗaya. Don shi yasa muka ga ya kamata magoya bayan mu waɗanda suke nan Yamai da waɗanda suke cikin ƙasa su taho mu tattauna bisa wannan kasuwanci na bai ɗaya, su gane menene mahimmancin shi don su taimaka ma ma'aikata na can jihohinsu, su taimaka ma 'yan kasuwa na jihohinsu, su taimaka ma ham hukumomin duwan, su ba su labari bisa menene wannan kundi ya kumsa, kuma ya ne ya kamata mu yi unhwani da shi, ya ne ya kamata mu ci ribar shi. Tunda abu da aka yi shi don saboda 'yan ƙasa da jama'a su ci riba ne. To wannan cin ribai ba ka samun ka ci riba abu sai ka san yadda yake. Don shi ne muke so mu ba su labari menene wannan kundi ya kumsa, Allah shi so su ci riba shi.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a wurare daban-daban, musamman ma a gewayen jihar Diffa, domin ganin yadda za a gudanar da sakin gonaki zuwa ga wato al'umma. Abokin aikin mu na jihar Diffa Abdulrahman Bukari ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a wannan safiya ta yau a nan kewayen garin Difa shine dai na ganin inda aka kwana game da zancen wannan mataki na sakin gonaki a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2024. Wannan kuma kamar yadda aka tanada a kowace shekara ta Allah bayan tafiyar da ayyukan noma.
Bana Allah ya ba mu damuna mai albarka. To mutane sun buƙaci lokaci don saboda su kwashe albarkacin gonarsu.
Muka ce musu to kuna iya kwashewa ku ɗauki lokacin da ya kamata har zuwa 31 da watan Disamba da ya shuɗe, don saboda kowa ya samu lokaci, ya samu damar kwashe albarkatar gona. Daga wannan rana abin da ya yi gaba, to kuma sai a yi haƙuri, gona ta zama wurin kiwon masu dabbobi, tunda su ma an nihe su da su yi amfani da albarkacin da Allah ya sabkal ya ishi kowa.
Gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma da ya samu ya zanta da makiyaya ya buga yabo game da zancen irin abubuwan da ya ji ya kuma hango.
Lalle masu gona sun kwashe albarkacin gonarsu, masu kiwo makiyaya suko sun gaji gurbansu a cikin gonakai, ga sunan yadda kuka gane su da dama tubarkalla, da dabbobin da makiyayan ga sunan ko'ina kowa yana shagalin shi. Mun gode da suka ji wannan umarni namu kuma aka kiyaye, kowa ya kiyaye haƙƙin makwabcin shi, ana zaman lahiya.
Mu bayyana muku da cewa a wannan fita ta yau da gwamnan jihar Diffa na tare da rakiyar nashi mukarrabai, prefect departamentin Difa da kuma sauran shugabannin ma'aikatan bariki na soji da farar fula.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya jagoranci wani zaman taro na ƙara wa juna sani tare da kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma magabata na bariki da ma na gargajiya, kan manufofi na gwamnatin CNSP, tare da bayyana musu inda aka kwana kan gwagwarmayar da ake yi wajen kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga jihar Tilaberi a bikar aikinmu Sa'adatu Abdulrazak Kelesi ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan taron ganawa da aka je aka yi a sahiyar Asabar ya shahi magabata daban-daban na cikin wannan jiha ta Tilaberi. Gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya gamsu tsotsai da wannan taro da aka je aka yi, inda akwai prefe daban-daban na cikin wannan jiha ta Tilaberi da administrateur délégué na wannan jiha ta Tilaberi da mutane daban-daban. Lalle wannan taron ganawa dangance da ƙoƙarin da shugaban kasa, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani yake badawa a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Ana tunasar da mutane a ranar 25 na watan Disamba da ya gabata, mai girma shugaban kasa Abdurrahman Tchiani ya yi jawabai daban-daban bisa fannin rayuwar al'umma a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Bayan wannan, bisa jice-jicen makaryata makiya waɗanda ke son su tada mutane hankali a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Lalle da cewar gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar dangance da wannan ya jawo hankalin mutane lalle da ƙoƙarin da 'yan jihar Tilaberi suke yi na sallah da kuma da karɓar fatiya da ake na ana yi domin ƙasar Niger ta tashi lahiya kuma ta kwanta lahiya. Bayan wannan za mu ci a wajen wannan taro duk magabata dai sun gamsu sosai da wannan taro da gwamnan jihar Tilaberi ya yi da kuma jawowa hankalin da ake ma 'yan ƙasar Niger bisa ƙoƙarin da ake na ana yi. 'Yan ƙasar Niger su ba da ƙoƙari da ƙoƙarin da CNSP take yi a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Bayan wannan, a ranar 26 ga watan jiya da ya wuce na 2023, kowa ya gani ƙoƙarin da zamu ci a magabatan ƙasar Niger suka je suka yi da kuma 'yan ƙasar Niger suka tashi suka ba da ƙoƙarin su suna tare da sojan ƙasar Niger domin kyaukyawar ƙasar Niger ta komo daidai. Gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya jawo hankalin magabata na cikin wannan jiha ta Tilaberi. Kowane in ya je a cikin guraren shi yana iya jawo hankalin al'umma, kwanciyar hankali ya tabbata a cikin ƙasar Niger duka gaba ɗaya. Azzalumai waɗanda ke son su kawo wani jice-jice a nan cikin ƙasar mu ta Niger da wata hikima a cikin ƙasar Niger, da yarda Allah a cikin ƙarin bayanin zamu cewa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, in Allah yarda ƙasar Niger za ta rayuwa wadda ya kamata.
Daga nasu waje ƙungiyar tanta ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar USN sun gudanar da wani zaman taro na gangami domin kawo wayewa zuwa ga ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma na nan babban birnin Yamai. Zaman taron da ya gudana a nan Lycée Korombe da ke nan babban birnin Yamai. Manufar wannan shirin shine akan wato shirin nan da suka kulla tare da gidauniyar FSSP na kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar. Shirin da ke suna da wato ilimi da nasiha a misali. Manufar wannan shirin na yau innan shine kawo wayewa kan illar shaye-shaye, musamman ma na mugan ƙwayoyi, zuwa ga ɗalibai. Abokan aikin mu sun sho mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya ta USN.
Abinda ya tara mu yau a nan ɗaya ne daga cikin ƙudurori da ke kumshe a cikin ilimi da nasiha.
Projet wanda ƙungiya ta 'yan makaranta ta Nijar take gudanarwa tare da Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, wanda muɗan ayyuka da yawa bisan wannan projet. Yau ɗaya daga cikin ƙudurori, kuma ina iya cewa wanda yake da mahimmanci sosai, shine yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi cikin makarantu na Nijar gaba ɗaya da kuma cikin ƙasar Nijar. Wannan babban aiki ne wanda ya kamata gaba ɗayan mu mu jajirce, mu tashi mu tsaya bisan kawunan, bisan sawunan mu, mu yi duk inda za mu yi don saboda mu wayar da kan 'yan uwanmu, abokanenmu, kannunmu, 'yan lokal na Nijar bisa cewa shan ƙwaya ba ta da amfani, kowane irin nau'i na ƙwaya bai da amfani. Hasali ma yana jawo mutum ya bar karatun da ke yi, yana jawo mutum ya fita daga cikin hankalin shi. Yau ba ma fatan mu ga ɗaya daga cikin ɗaliban Nijar ya bar karatu saboda shan ƙwaya ko ya haukace saboda shan ƙwaya. Don shi yasa muka taru yau a nan don mu ja hankalin 'yan uwanmu da abun arziki da a kiyaye wannan aikin. Ina godiya gare ku gaba ɗaya.
A cikin jihohi, al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar na cikin ƙauye da ma na bariki na ci gaba da gudanar da addu'o'i tare da gudanar da saloli na kunuti da sauka ta Alkur'ani mai girma. Wannan kuma domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali da tsaro mai kyau a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na cikin jihohi sun aiko mu da ƙarin bayani a cikin wato wa'annan rahotanni da za mu kalla ɗaya bayan ɗaya.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da mazamna kanton King Komadugu ke ci gaba da aiwatarwa shine dai na taimaka ma magabatan CNSP a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kai domin kare kima da kuma mutuncin ƙasar mu a idon ƙasashen duniya. Daga wannan hanyar ce ma a ranar Ladi nan da ta gabata mazamna garin Kursari da ke cikin kwamitin Difa suka tsara wani babban zama na kawo ƙarshen karatun Alkur'ani mai tsarki da suka zartas a tsawon kwanaki guda 7. Prefen Departamentin Difa Mamudu Hamma da magajin garin Difa Lieutenant Colonel Abdu Halilo da sarkin kantonkin Komadugu mai martaba Suleiman Kazilma Abba Kyari da suka halarci wannan wuri sun yi godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna garin Kursari game da wannan hali na kishin ƙasa da suka nuna.
Addu'a da aka yi ta ƙasa aka yi ma, muna fatan Allah ya karɓa. Allah ya sa duk wanda ke da mugun nuhi ga ƙasar mu ta Nijar, Allah ya maida mishi akan shi. Da maƙwabta da cikin gida, duk wanda ke da niyya, mugun niyya a ƙasar Nijar, muna fatan Allah ya maida mishi ta akan shi. Allah ya kare ƙasar mu, ya kare mu, ya kare iyalin namu, ya kare shugabannin namu. Muna roƙon Allah ya ji abin da muka roƙa, Allah ya karɓa muna.
A ƙarshe dai wannan magabata sun jaddada kira na musamman zuwa ga ɗaukakin al'umma na ganin da sun ci gaba da gabatar da wannan roƙon Allah mai fa'idar gaske zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Wannan fasa'a ce da ɗaɗɗa da masu kuɗin Maraɗi da 'yan kasuwa da manyan malamai da kuma sarakuna suka jima suna gudanar da ita a nan jihar Maraɗi, wacce yanzu suka ƙara ƙarfafa ta don jaddada cikakken goyon bayansu ga hukumomin CNSP a sahun gaba mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a hukumar da yake na dawamar da zaman lafiya, ci gaba mai ɗorewa da kuma haɗa kan 'yan ƙasa baki ɗaya. Bayan malaman na jihar Maradi da kuma 'yan kasuwa da mai girma gwamnan jihar Maradi Kwatarin Sanda Isu Mamman da shugaban da'irar Maradi da tana Kanar Abdullahi Musa Garba da ɗumbin jama'a sun tattaru a masallacin inda aka sabke Alkur'ani mai tsarki kuma aka yi addu'o'i ga ƙasa, ga jama'ar ƙasa da kuma hukumomin CNSP. Malaman sun yi roƙon Allah ya shigar ma ƙasar Nijar a gaba game da masu muguwar aniya zuwa ga al'ummar Nijar da kuma gwamnatin Nijar. Sun ƙara addu'o'i na fatan Allah ya kawo buɗi mai alheri a wannan sabuwar shekara da muke ciki don ganin ƙasar Nijar ta zama tauraruwa sha kallo. Yayin da yake jawabi, gwamnan jihar Maradi Kwantarar sanda Isu Mamman ya yaba ma 'yan kasuwar Maradi, malamai da dukkan al'ummar Maradi a ƙoƙarinsu na roƙon Allah a kowane lokaci, da ya ce mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa suna son da wannan ƙoƙari da malamai ke yi a kowane lokaci, wannan kuma da ƙara masa ƙarfin gwiwa nan ayyuka muhimmai don inganta rayuwar al'umma da kuma haɗa kan 'yan ƙasa baki ɗaya. A nashi jawabi, mai alfarma sultan na Katsinan Maraɗi Ahmad Ali Zaki ya jinjina ma dukkan malamai na ƙasar Maraɗi Da kuma hukumomin CNSP, musamman ma gwamnan jihar Maradi da sauran makarrabai da jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke na ganin an kwana lafiya an tashi lafiya. Sultan ya yi kira ga dukkan al'ummar jihar Maradi a inda duk ake taruwa, kamar yadda aka saba, a ci gaba da wannan ɗabi'a ta addu'o'i domin ganin al'ummar Nijar sun samu tsari daga Allah. Sultan ya ce ƙasarmu ta Nijar ƙasa ce wacce ke neman zaman lafiya a wannan lokaci da haɗin kan 'yan ƙasa. Ta haka akwai buƙatar ganin malamai su ƙara nan ƙoƙarin su ta haɗa kansu wuri ɗaya domin yin addu'o'i ga Allah da zuciya kyaukyawa, yadda Allah zai karɓi addu'o'in nasu. Addu'a dai ita ce makamin mumuni, kamar yadda malamai ke faɗi. Da haka al'ummar jihar Maradi a kowane lokaci suna kan bakansu na yin addu'o'in na neman zaman lafiya domin ganin ƙasar Nijar ta tashi lafiya ta kuma kwana lafiya, musamman ma haɗin gwiwar ta da ƙasashen Burkina da Mali a cikin tsarin IAS.
Tamkar ko ina a faɗin ƙasa, a nan Damagaram an gudanar da zama na gabatar da fatiha da karanta alkunut zuwa ga ƙasashen Sahel wato IAS don roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sabko mana zaman lahiya, sabon arziki da ci gaba mai ɗorewa. Da sunan mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umar Sanda, Markallawan Umaru ya yi ƙarin haske kamar haka.
An buɗe wannan addu'a kenan, wannan cikon kwana na uku ne radda aka buɗe dama haka aka huɗu Litinin yau za a samu a rihi. Wannan addu'a dai abu ne na ƙasa gaba ɗaya. Wannan jiha ta Nijar gaba ɗaya guda takwas an buɗe sunan da kwana 2 zuwa 3 ko ina ake rihewa. Addu'ar wannan me ake buƙata a cikinta? Yanda ƙasar mu za ta zamana lahiya, ta samu kwanciyar hankali. Wannan tun daga lokacin da aka shiga cikin wannan ƙangin na azzalumai kenan, menene ake buƙata? Ita dai addu'a duk tana maganin komi. Duk inda zalunci yake, addu'a tana maganin shi. Shugabanninmu na ƙasa suna kokowa zuwa shugabanninmu na jiha da sarakunansu da malumanmu da al'umma na ƙasa gaba ɗaya sun tashi akan addu'a tsaye na yadda hankalinsu zai kwanta, shugabanninmu na ƙasa hankalinsu zai kwanta, mu zamana lahiya a ƙasar Nijar, kar wani abin da zai zo tada mana hankali. Shugabanninmu wanda suke na ƙasar Nijar, akwai haɗin kai na sauran wannan ƙungiya da ake ce mata IOS. Duka wannan addu'a ta gama da mu da su, abin da ya shahe su ya shahe mu. Abin da zai kawo musu zaman lahiya shine zai kawo wa Nijar, ya kawo wa Mali, ya kawo wa Burkina. Kenan yau wannan addu'a ba ta tsaya ba a Nijar ɗaya. Da mu da 'yan uwanmu na IOS wanda suka kama suke tahiya, wani shugabannin namu guda uku da sauran wa'insu ma wanda suke cikin Afirka, muna neman yadda hankalin duk African, duk wannan 'yan IOS, duk wannan 'yan wannan ƙasashen na IOS ya samu zaman lahiya da kwanciyar hankali.
Daga nashi waje, magatakar rana jihar Damagaram Burema Musi Muhammadu ya yi godiya da sunan gwamnan Damagaram Kanal Isufu Labo da sunan magabata na ƙasa, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana kwanciyar hankali, haɗin kan 'yan ƙasa. Allah ya kare jami'an tsaronmu, Allah ya ba su sa'a. Da 'yan ƙasarmu Nijar da 'yan IOS wanda suka ɓace, Allah ya maido su kan hanya, da fatan Allah ya ƙara shimfiɗa kwanciyar hankali. A ƙarshe magatakarda ya yi kira ga al'umma na a ci gaba da yin wa'annan addu'o'i har sai an cimma gurin da aka sa a gaba. Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan zama na addu'a an samu kasancewar magatakarda na jiha Burema Musi Muhammadu, mataimakin magatakarda na jiha Ibrahim Murtala, limammai da malamai da sauran al'umma.
A nan babban masallaci na fadar mai martaba Sarkin Dungas, a nan ne aka gudanar da wannan addu'a wanda malamai da almajirai suka gudanar da ita a ƙarƙashin jagorancin hukumomi na bariki da gargajiya, inda aka yi addu'a da sabka ta Alƙur'ani ga wannan ƙasa tamu da kuma ƙasashe na IAS, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki. A albarkacin wannan addu'a da sabka ta Alƙur'ani da aka yi, mai martaba Sarkin Dungasa Muhammad Mansur Adam yana cewa:
Muna godiya ga malamai da jajircewa da ba da ƙoƙari da ƙarfin gwiwa da nuna kishin ƙasa. Muna fata Allah sa kala gajiyar. Ba mu raina ba abin da ake, amma jama'a kar ta gaji. Kuma jama'a ta sani zaman lahiyar wannan namu shine jarumu.
Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na kominta Dingasa Mamman Alu shi ma ya kai godiyar shi zuwa ga malamai kamar haka.
Wannan jajacewan da Malamanmu suka yi da kuma jama'a da suka yi dare da rana suna karatu, wannan shine muna kai kukanmu ga Ubangijinmu Allah, kuma ya karɓi addu'armu. Kowa ya san, duk duniya ta san da yau addu'a da wannan ƙasarmu take yi ita ce a kare da mu. Saboda haka ina jan hankalin jama'a, lalle yau kowa ya ji bayani da mai girma shugaban ƙasar Nijar ya yi, ya ba da kwatamce dalla-dalla duk munafucin da ake gani saboda ƙasarmu ta Nijar ta wace. Amma da jan ƙoƙarin malamanmu da jan ƙoƙarin jama'ar Nijar, Allah ya sa yau muna tsaye ƙafanmu.
Daga bisani shugaban gunduma na Dungas, Muhammad Noma Gali, ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli a sahun gaba shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa ga su kansu malamai magadan annabawa da sauran al'umma na a ci gaba ga yin addu'a ga wannan ƙasa tamu da sauran wannan ƙasashe, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kare jami'an tsaronmu a bisa kan niyya da suka sa ta kare wannan ƙasa tamu da al'umma wannan ƙasa.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Litinin, sai kuma gobe Talata da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Safura Abdu da ta haɗa hotunan, Abdulwahab Sabi ya sada ni da ku, ni kuma ni shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu alaikum.